إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna daren Alhamis, muna a yammacin Alhamis kuma daren Juma'a, daidai lokacin da muke karanta littafin tarihi na Kisasul Anbiya. Wato za a ba mu labarin annabawa da suka gabata. Muna annabin farko, Annabi Adam, uban kowa, alaihi salatu wassalam.
Sati da ta gabata muna cikin dai bayanan malamai akan Annabi Adam, aljannan da Allah ya zaunar da shi, shin a sama take ko a ƙasa? Muna jin dai bayanan malamai. To daga ciki muna ci gaba, ya cewa haka anil jamhuril awwal ko ula, an hikayo daga jamhurin malamai na farko, wa Abul Qasim, da Malam Abul Qasim Arragib, wal Qadi Mawardi, da alƙali Mawardi, fi tafsirihi, Mawardi a cikin littafinsa na tafsiri ya hikayo, faƙala, ya ce: waktalafa fil jannatin lati askanaha, an sami saɓani a aljannan da Adamu ya zauna ko Allah ya zaunar da shi a cikinta, ya'ani Adam wa Hawwa'u, aljannan da Annabi Adam alaihi salatu wasalam da Hawwa'u suka zauna. Ala ƙauleni, an yi iktilaf akan maganganu biyu. Ahaduhuma annaha jannatul khuldi. Maganan farko suka ce aljannan da Adamu ya zauna ko aka zauna da Adamu aljannatul khuldi ce. الثاني نبي كما جنة عدن، جنة أعدها الله لهما، الجنة ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattalan masu shi Adamu da Hawwa'u ɗin, Allah ya tattalan masu ita. Waja'alha daru ibtila'ihi, ya sanya ta gidan jarabawansa. Walaysat jannatul khuldi, ba ita ce aljannan jannatul khuldi ba, allati ja'alaha daru jaza, wanda Allah ya sanya ta gidan sakamako, ba ita ce ba, gidan jarabawa ce. Wa man qala bi hadha iktalahu ala qawlaini, wa'inda suka faɗa hakan sun yi saɓani ne guda biyu. Sun yi saɓani guda biyu. Ahaduhuma annaha fis sama, suka maganan farko suka ce a sama take, li'annaha ahabadahuma, saboda Allah ya sauko da su, kuma ai daga sama ne ake saukowa, an gane ko? Wa ahabatahuma minha, Allah ya sauko da su daga gare ta. Wa hadha qaulul Hasan, wannan maganar al-Hasan ne. Wasani, magana ta biyu, annaha fil ardi, aljannan nan a ƙasa take, li'annahu imtahanahuma, don Allah ya jarabce su a ciki, fiha bin nahayi, Allah ya jarabci Adamu da Hawwa'u da hani. Ba Allah ya ce musu wala taqraba hadhihi shajara ba?
Kar ku kusanci wannan bishiyan, kun ga hani ne. A cikin aljanna kuma ana umarni da hani? Wannan yasa suka ce a to a ƙasa take, ba sama take ba, don da a sama take, ai wanda ya shiga aljanna baya sauraron umarni ko hani, an riga an gama wahalan wannan. Yanzu a aljanna kawai zaman ni'ima ne da jin daɗi, ba umarnin ɗan aljanna ko hana shi. An gane ko? Li'annahu imtahanahuma fiha bin nahyi an shajara, hanin can da Allah ya musu kan cewa wala taqraba hadhihi shajara allati nahaya anha, wanda aka hane su biyun daga cinta, duna gairiha, ba watatta ba, wannan bishiyan da aka hana su ci, minan simari, daga ɗan itacenta. Wa hakaza ƙaulu ibni Yahaya, haka dai maganan malam ɗan Yahaya. Wa kana zalika ba'ad an amara Iblisu bisujudi li Adam. Wannan ya faru ne bayan Allah ya yi umarni ga Iblis su yi sujada ga Adamu. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani bisawabi, da abin da yake shine daidai fiye da hakan. Haza kalamuhu, wannan maganar sace. Faqad tadammana kalamuhu hikayatu aqwalin salasa, maganarsa ta ƙunshi hikaya na maganganu guda uku. Wa ash'ara kalamuhu annahu mutawaqqifun fil mas'alati. Malam ya ce maganarsa ta tsayi a cikin wannan mas'ala. Wa laqad haka Abu Abdullahi Ar-Razi, Abu Abdullahi Ar-Razi ya hikayo fi tafsirihi, cikin littafinsa na tafsiri, fi hadhihi mas'alati, akan wannan mas'ala, al-arba'a, guda huɗu. Ya rawaito arba'atu aqwalin, maganganu guda huɗu. Hadhihi salasa, wa'innan matsalan uku da muka yi magana a kansu, allati awradnaha, awrada hal Marudi, wanda Imam Marudi ya ruwaito mana. Wa rabi'uha alwaqahu, magana ta huɗu kuma an yi tauƙifi a kanta. Ina ne muke? Wa rabi'uha alwaqahu. Wa hakal qawlu bi annaha fis sama'i, an fi kayo maganar cewa aljannan nan a sama take, wa laysat jannatul ma'awa, sai dai ba ita ce aljannatul ma'awa ba. Wannan hikayan an Abi Aliyul Jaba'i, an sami shi ne daga Abu Aliyul Jaba'i. Wa qad awrada ashabul qawl thani su'alan, sai dai wanda suka yi magana na biyu sun yi tambaya. Ya hataju mas'alatun.
Bismillah. Mun shiga ciro cocilan janna. A ciro ta kawai. Ko a bata coci ke, ko a bata wayanta. Yaya ta kira ta.
Ki dai laifi.
To, wa hadha al-amru laysa min al-awamir ash-shar'iyya, wannan umarni ba umarni ne na shari'a ba, in ji malam, bi haisu yumkinu mukhalafatihi, ta yadda za a iya saba masa. Wa inna ma huwa amrun qadari, umarni ne da Allah ya kaddaro kawai dama don ta zamanto dalilin fitansu daga aljanna, tunda Allah ya kaddara dama za su fita, ba zai haifa ‘ya'yayensa duka a cikin aljannan nan ba. Ba aljanna za a haife mu ba, saboda ba dukkanmu ne ‘yan aljannan ba. Allah ya riga ya ƙaddaro shi a allon ƙaddara cewa za a fito da Adamu ya zo ya haife mu a bayan ƙasa. Waɗanda suke ‘yan aljanna za su koma aljannan, waɗanda ba ‘yan aljannan ba ne za su tsaya, sai su canza hanya su yi wuta. Allah ya tsare mu. Don haka an sakko da mu ne domin jarabawa na ‘yattinƙi, a rarrabe, a fidda ‘ya'yan shi wanda suke ba na ƙwarai ba daga ‘ya'yansa na ƙwarai. Na ƙwaran za mu koma aljanna insha Allahu, wa'inda ba na ƙwaran ba su kuma za su zame su yi wuta. Allah ya tsare mu. Bi haisu yumkinu mukhalafatihi, wa inna ma huwa amrun qadari, al'amari ne wanda yake ya biyo ta ƙaddara, la yukalafu, ba a saba maƙaddara kuma, wala yumani, ba a hana abin da Allah ya rubuta na allon ƙaddara. Wala huma qala, daga shi Allah ya ce, akhrij minha maz'uman madahura, fita daga cikin aljanna. Allah ya gaya ma shedan, kada abin zargi kuma abin korewa daga rahama. Allah ya fidda shedan saboda ya ƙi ya bi umarnin Allah na cewa a yi ma Adamu sujada. Don haka Allah ya koro shi daga aljanna. Suratul A'raf. Wa qala, Allah ya ce, fahabit minha. Wannan kalmar sauka daga cikinta na nufin kenan daga sama take kenan. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bi kamace ka kai girman kai a cikin aljanna ba. Fakhruj innaka minas sagirin. Allah ya ce fita, kai kana kaskantacce. Wa qala, Allah ya ce, fakhruj minha, fakhruj minha fa innaka rajim, fita daga cikinta, kai kana jefaffe daga rahama. Wannan kuma Suratul Hijri. Waddamiru a'idun ila janna, wannan lamirin yana dawowa ne zuwa ga ita aljanna. Fakhruj min haɗin nan da aka yi magana, daga dai ita aljannan, aw sama, ko kuma zuwa ga saman ne. Fakhruj minha, fita daga cikinta, an gane ko? Aw manzilatin, ko kuma masaukin da aka sauke su, in a ƙasa ne ya zama manzila, an gane ko? Wa ayyan ma kana fa ma'alumun, duk dai yadda maganar ta kasance, to abu ne sananne, annahu laysa lahul kaunu qadaran fil makani alladhi darida min anha, ba zai kasance abin da zai saba maƙaddara ba daga inda aka koro shi Adamu da Hawwa'u da shaiɗan gaba ɗaya daga cikin aljannan ba. Wa aba ada minhu, aka nesantar da shi shaiɗan daga aljannan, la ala sabilil istiqrari, ba akan hanyar tabbatarwa ba, wala ala sabilil mururi, ba akan hanya ne kawai na tafiyar da magana ba. Ina fata mun gane. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, hal adulluka ala shajaratil kuldi wa mulkin la yabla.
Maganan da shaiɗan ya yi ma Adamu alaihi salatu wassalam na cewa shin bana nuna maka bishiyar dawwama ba da mulkin da baya yankewa? Lokacin da shaiɗan yake ƙoƙarin ya yaudari Adamu alaihi salatu wassalam kenan. Bishiyan da Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiya, ita ce shaiɗan ya dawo yake ta ƙawata ma Adamu, yake ta ƙawata ta, ita ce yake cewa ba na nuna maka bishiyan dawwama ba da mulkin da zai yanke ba. To Adamu ya ga ni'iman da yake ciki a aljanna, kenan in ya ci wannan bishiya zai dawwama, mulki zai tabbata a cikin wannan ni'ima. Kun ga ai sai mutum ya ci don ya dawwama a ciki, kuma ya zama cikin rayayyu, ko ya zama cikin mala'iku. Dama mala'iku su ba a tunanin masu mutuwa. Kuma shi Adamu kafin wannan lokaci bai san ana iya ai ƙarfin hali a saba ma Allah ba. Shedan shi ne ya fara da girman kai da yaudara ga Adamu alaihi salatu wassalam. Don haka bai san ana iya a saba ma Allah ba, don haka ya sallama ba tare da tsayawa ya dogon tunani ba. Ina fata mun gane. A ina muke? Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Wannan suratu Taha ne. Wa qawluhu ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajara, da faɗan da yayi ma Adamu da Hawwa'u, Ubangijinku bai hana ku cin wannan bishiya ba, illa an takuna malakaini, sai in kun ci za ku zama mala'iku ku biyun, aw takuna min al-khalidin, ko ku zamanto cikin dawwamammu. Wa qasamahuma, kuma ya rantse masu, inni lakuma laminan nasihina, wallahi ni nasiha nake muku. Kaga ya ƙarfafa maganar shi da rantsuwa, ya ɗauki hankalin Annabi Adamu, sai ga ata wannan ashe da gaske yake yi, gashi har da rantsuwa da Allah cewa nasiha yake mana. Don haka dan sai ya yaudare Adamu da wannan ɗabi'a da ya ɗauko, ya sa shi Adamu ya sallama mashi, ya ci wannan ɗan itace, ya saba wancan umarni na Allah da ya hana shi. Ina fata mun gane. Fadallahuma bi gurur, don haka sai ya zamar da su da rudi. Falamma zaqa shajarati, yayin da suka ɗanɗani wannan itaciya, badat lahuma sau'atuhuma, sai tsiraicinsu ya bayyana masu. Wa dafiqa yaksifani alaihima min waraqil janna, sai suka fara tsinkan ganyayen aljanna suna suturce tsiraicinsu. Kafin wannan lokaci ba su taɓa kallon junansu a tsirara ba. Don haka nan sai suka fara neman abin da za su suturce tsiraicinsu a cikin daga ganyayen gidan aljanna. Wannan duk suna daga cikin maganganun da shaidan ya yi ma Adamu da Hawwa ya ruɗa su. Wannan kuma ayoyi suna cikin suratul A'raf. Wa hadha zahirun fi jima'ihi ma'ahuma fi jannatihima. Wannan yana nuna haɗuwar shaidan da Adamu da Hawwa a cikin aljannan. Wa qad ajibu an hadhihi bi annahu la yamtani'u an yajtami'a bihima. Malamai suka ce bai hana a ce sun haɗu da Adamu da shaidan, ko da shaidan da Adamu da Hawwa'u sun haɗu fil jannati, a cikin aljannan, ala sabilil mururi fiha, akan hanyar tafiya cikin gidan cikin aljanna din, la ala sabilil istiqrari biha, ba akan hanyar tabbatarwa ba, Aw annahu waswasa lahuma, ko ya saka musu waswasi, wa huwa ala babul jannati, akan ƙofan aljanna. Shedan yana iya tsayuwa daga ƙofan aljanna ya leƙa ya yi musu magana, in ji malamai. Aw min tahti as-sama, ko a ƙarƙashin sama, yana iya daga nan ya aika musu da abin da yake so ya aika musu. Wa fi salasati nazarun, amma duka maganan uku akwai abin duba a ciki. Wallahu a'lam, Allah shine dai mafi sani. Wannan dai duk maganganun malamai ne da ƙoƙarin fito da yanda al'amari ya gudana tsakanin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da shedan. Ga umarnin Allah ya ba su, wala taqraba hadhihi shajara, ko hani. Ga shedan ya zo ya rarrantse musu da Allah, ya umarce su da ku ci, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Ba abin da ya hana Ubangiji ya hana ku ci, sai dai in kun ci za ku zama mala'iku ko ku zama dawwamammu. Wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin, ya rantse masu ni nasiha nake maku. Kun ga duk wannan abin sun faru, shi dan yayi bakin iyawan shi wajen ganin ya halakar da Adamu alaihi salatu wassalam. Tunda dama in ba manta ba ya rantse a gaban Allah, hadha allazi karramta alayya la in akartani ila yawmil qiyamati la ahtani kanna zurriyatahu illa qalila. Ya rantse. To kuma shi duk yanda zai yi, zai yi duk abin da zai iya ne ya ga cewa ya sami dama ya ci nasara ya halaka Adamu, saboda an ɗaukaka shi a kai shi, shi kuma bai so ba. Wa mahtajja bihi ashabu hadhihi aqaid, daga cikin abin da masu wannan magana suka kafa hujja da shi, ma rawahu Abdullahi bin al-Imam, akwai abin da Abdullahi dan Imam ya rawaito, Imam Ahmad, fi ziyadati, wajen daɗi, an Khutbatu bin Khalid, daga Khutba dan Khalid, an Hammad bin Salama, daga Hammad dan Salama, an Humaydin, daga Humaydin, an al-Hasan al-Basri, daga Imam al-Hasan al-Basri at-Tabi'i, an Yahya bin Dumra, daga Yahya dan Dumra as-Sa'adi, an Ubay bin Ka'ab, daga Ubay dan Ka'ab, sahabi mai girma kenan, kala ya ce inna Adama lamma tadara, lokacin da Adamu lokacin mutuwarsa ta zo, ishtaha qada'an min inabil janna, sai yana sha'awar ya ci wani ɗan itace na inabi na gidan aljanna. A fanɗalaka bi Nuhin li ya ɗalubuhu lahu, sai ya tafi da wanda za su nemo masa. Fa laqiyahum mala'ika, sai mala'iku suka gamu da shi. Faƙalu aina turiduna? Ya ce ina kuke son tafiya? Mala'iku suka tambaye su, ya bani Adamu, ya ku ‘ya'yan Adamu. Faƙalu, sai suka ce inna abana ishtaha qit'an min inabil janna, babanmu ya yi sha'awan inabin aljanna. Faƙalu lahum irji'u faqad kafaitumuhu, ku koma kun isan mashi. A fantahu ilaihi, suka tafi zuwa gare shi. Fa qayyadu ruhahu, sai suka kama ran Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, mala'ikun da za su cire ransu kenan. Wa galauhu, suka rinjaye shi, suka cire ransa kafin kaiwa ga wannan matsayi kenan. Wa hannaquhu, suka lulluɓe shi bayan sun cire shi kamar yadda ake lulluɓe wanda ya rasu.
Wa kaffanuhu, suka sa mashi lifafa. Wa salla alaihi Jibril, Jibril yayi jagorancin limancinsa. Wa min khalfihi min al mala'ika, da mala'ikun da suke biye da shi. Wa dafanuhu, suka binne shi. Wa qalu hadhihi sunnatukum, suka ce wannan ita ce sunnanku, fi mautakum, wajen matattunku. In wanda ya rasu za a rufe shi a ƙasa ne, ita ce sunnan wanda shine har yau ake fama da shi akan hakan. Duk wanda ya rasu za a haƙa ƙasa a saka shi a ciki. Wa sayyatil hadisu bi sanadihi, malin ya ce hadisi zai zo da isnadin sa, wa tamami lafazihi, da cikakken lafazinsa, inda zikir wafata Adamu alaihi salatu wassalam, lokacin za a ambaci mutuwar Annabi Adam za a ji wannan bayani cikakke, malam zai mana bayani. Qalu falaula annahu kana wusulun ila aljannati allati kana fiha Adamu, bacin tafiyan ya kai ga aljannan da Adamu ya zauna a ciki ne, allati ishtaha minha alqidaqati min al-inabi, na inabin nan da yayi sha'awa, lama zahabu ya ɗalibu na zalika, da ba su suna nema ba. Fadalla ala annaha fil ardi, kenan ashe a bayan ƙasa ne. Wannan shine hujjan malamin. Kilan za mu ji magana ana ta kwan gaba kwan baya har mu rasa ma gane kan maganan. Duk maganan da suke yi shine magana biyu ne. Wasu sun ce aljannan da Adamu ya zauna sama take. Saboda mene suka kafa hujja? Allah ya ce ila habitu minha, ku sauko daga cikinta, ashe a sama take. Su ko wannan kashi na biyu suka ce a ƙasa take, suka kawo wannan hujja. Annabi Adamu ya nemi inabi a aljanna, ya tura 'ya'yan shi su nemo mashi. Kun ga ai wannan kenan a ƙasa ne in wannan ya faru akan haka. To duka wannan dai na daga cikin hujjan da malaman suke kafawa akan abin da ya faru. Allah ya samu dace. Ina ne muke? Allah ya taimake mu. Qalu ko wala mani'a, bal humul waqi'u anna aljannata allati askanaha Adamu kanat murtafi'atun an sa'iril baqa. Malam ya ce ba makawa dai za a iya fahimta da cewa aljannan da Adamu ya zauna tana saman duk wani abu. Kenan in a sama take, to ta zamanto a saman take, duk wani abu da ke bayan ƙasa tana sama da ita. Za ta ashjarin, ma'abuciyar bishiyoyi, wa simarin, da 'ya'yan itatuwa, wa zilalin, da inuwa a ciki, wa na'imun, da ni'imomi, wa nadaratun, da kuma kayan marmari na cikin da suka shafi 'ya'yan itatuwa, wa sururin, da kuma zama a cikin kwanciyar hankali da farin ciki, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Kai a cikin aljanna ba za ka ji yunwa ba, kuma ba za ka yi tsiraici ba, za ka dawwama a cikinta cikin ni'ima, babu yunwa kuma babu tsiraici. Ai la tadhillu, ba za ka ƙasƙanta ba, bittibaƙin bilju'i, wanda yunwa zai kama ka. Yunwa ai tsiraici ne ko? To Adamu ba za ka ji yunwa ba a cikin gidan aljanna. Wala zahiruka bil'ura, kuma sannan ba za ka kunyata ba da tsiraita. Ya aka yi aka samu kuma tsirecin Adamu ya bayyana ga Hawwa'u, tsirecin Hawwa'u ya bayyana ga Adamu? Tunda aka ce falamma za ka shirya badat lahuma sau'atuhuma wa dafiqa yaksifani alaihima min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma. Na'am, Wanada?
نادى آدم.
Ci gaba. Wanadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Wannan zargin da Allah ya yi musu ne a nan kafin a zo kan wanada Adamu rabbahu. An gane? Ai sai da Allah ya zarge su tukun suka gane sun fada matsala, sun saba umarnin da Allah ya hanin da Allah ya yi musu ta hanyar ruɗin shaidan, sannan suka roƙi Allah gafara. Inna zalamna anfus rabbuna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka kaskantar da kansu, sannan Allah ya amsa musu nadamansu, ya karɓi haƙƙabin nan roƙon shi da suka yi, ya amsa musu. Ina fata mun gane. Wa aqalu wala mani'a bal huwa alwaqi'u anna aljannata allati askanaha Adamu kanat murtafi'atan ala sa'ir baqa'il ardi zata ashjarin wa simarin. Babu shakka aljannan da Adamu ya zauna tana saman duk wani abu da ke saman ƙasa ne, kuma aljanna ce wacce ta ƙunshi bishiyoyi da 'ya'yan itatuwa, wa zilalin da inuwoyi, wa na'imin da ni'imomi, wa nadaratin da 'ya'yan itace masu ɗebe kewa kwarra, wa sururin da farin ciki, kama ƙala ta'ala inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Wannan shine hujjan malam. Lalle kai a cikin aljanna ba za ka ji yunwa ba, ba za ka yi tsiraici ba. Ai la yazillu bitibaqin, ba zai yi kaskanta ba kenan, domin da yunwa da tsiraici duk kaskanci ne. Wala zahira a wala zahiruka bil ura, ba za a ganka ba a tsiraici. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, sannan kai ba za ka ji kishi ba a aljanna, kuma ba za ka sami zafin rana ba, ba za ka sami zafin rana ba. Shine la tazma'u fiha wala tadha. A aljanna babu zafin rana, babu sanyi, babu damuwa. Duk wani abu da zai sa rai ya sosu ba shi a cikin aljanna. Yanayin zaman aljanna yanayi ne da Allah ya hore shi daidai da jikunan 'yan aljanna. Ba bukatan AC. Yanzu nan zafi yana damunka kana son AC, ko sanyi yana damunka kana bukatan hita, abinda za ka ɗinɗima ɗaki. To aljanna yanayinta bai saba ma yanayin jikunan 'yan aljanna ba, daidai da jikin 'yan aljanna ne yanayinta yake, babu bambanci. Ina fata mun gane. Wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha, ay la yasma bi ibnakin harrin, ba za yi damu da zafi na zufa ba, babu wannan. Wala zahirukal har, sannan ba a samun wannan zafi da zai zo har jiki yana bukatan abin da zai sanyaya shi, ko kuma sanyin da zai zamanto yana bukatan ɗinɗima jiki, kamar yadda ya ce hita ko AC, babu. Walihada qaul walihada ko nan bayyana hada, ولهذا بين هذا، وهذا لما بينهما من الملامة، abinda ya ambata ne na zargin da aka yi mashi. Falamma kana minhu ma kana min akalihi, saboda abin da ya samu daga gare shi na cin wannan ɗan itace, mina shajara, daga wannan bishiya da Allah ya ce wala ta ƙaraba, kakkuci, sai kuma suka ci. Kun ga dole zargi ya zo a kansu kenan.
Allati naha anhuma. Bayan sun yi hakan, uhbida ila al-ardi, aka sako da su daga saman zuwa ƙasa. Wannan shine abin da ya kawo dalili. Sun ci abin da Allah ya hana su ci, sun saba. Don haka Allah ya zarge su: alam anhakuma an tilkuma shajara wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Allah ya zarge su. Qala ihbitu minha jami'an ba'dukum li ba'din adu. Ku sauko ƙasa gaba ɗayan ku, ku da shi kuna maƙiyan juna. To kun gani, wannan shine dalilin. Falamma kana falima kana minhu ma kana. Wannan shine saboda abin da ya faru daga gare shi na saba hanin da Allah ya yi mashi da bin umarni na shaidan, saboda ya ja hankalin shi har da rantsuwa da jawo hankalin shi. Wannan yasa Adamu ya ga kamar da gaske ne shaidan ke yi. Ya manta Allah ya gaya mashi wannan: inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Sai da Allah ya gaya ma Adamu, wannan maƙiyinka ne ko maƙiyin matanka ne, kar ku yadda ku bashi ya fidda ku daga aljanna. Amma da yake shedan ne, kun ga sai da ya hanyar da ya bi ya fitar da su. Kuma dama alƙawarin Allah ne, dama haka Allah ya tsara, muƙaddari ne, dole ne. Don haka lokacin da Musa ya zargi Adamu alaihi salatu wassalam, Adamu ya tambayi Musa, shin ka karanta attaura? Ya ce na ma haddace ta. Shin a cikin attaura ka gani lokacin da Allah ya rubuta attaura, tsakanin attaura, rubutun attaura da halitta na? Ya ce na gani. Shekaru nawa? Ya ce shekara 70,000 da rubuta attaura kafin a halicci Adamu. Ya ce a cikin attaura ka karanta cewa zan saba ma Ubangiji? Allah ya faɗi haka? Ya ce na gani. Ya ce to abin da ka gani an rubuta kafin zuwa na duniya da shekara 70, kuma na zo na aikata abin, shi kake zargi na? Kana son in canza ƙaddara ne? Kun ga ai ba zai yiwu ba. Sai Adamu a Musa ya shiru. Manzo Allah ce fa hajja Adamu Musa, sai Adamu ya ƙure Annabi Musa. Annabi Musa yanzu bai da amsa. Abinda kafin shi Adamu ya zo duniya da shekara 70,000 ko shekara 70 an ce za a umarce shi kuma ya saba. Walaƙad ahidna ila Adamu min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Ba mu sami Adamu da azama ba. Don haka Adamu ba shi cikin ulul azmi min rusuli, ba shi cikin su. Wasbir kama sabara ulul azmi min rusuli wala tasta'jil lahum. Allah na umurtar Muhammad, kayi haƙuri kamar yadda ma'abuta azama na annabawa ko manzanni suka yi haƙuri. Kakkai gaugawan azaba ma jama'anka. Don haka lokacin da mutanen Ɗa'ifa suka biyo manzon Allah da duwatsu, shi da Zaid bin Sabit, suka ji mishi ciwo, jini na kwarara, suka tsero suka zo suka shiga cikin fadama suka ɓuya, suka kwana a fadaman, suka wanke jinin da ya ɓata musu tufa suka shanya. Sai Allah yake umurta manzon Allah, kakkai saurin fushi, ka yi haƙuri. Allah ya aiko mala'ikan duwatsu, ka je ka nemi shawarar Muhammad, in ya yadda a ɗauki dutse Ɗa'ifa dukanta a danne ta gaba ɗaya kamar ba a yi ta ba, a niƙe su. Mala'ika ya zo ya sami a Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni ne mala'ikan duwatsu, me kake umurta na a yi wa mutanen nan? In kaso in ɗauko dutse in rufe garin gaba ɗaya. Sai manzo Allah ce, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryi mutane na, ba su san ni annabi ba ne, shi yasa suka biyo ni da duwatsu. Da sun san ni annabi ne ba za su biyo ni ba. Kuma maganar da manzo Allah ya faɗi ta tabbata, tun da garin duka sun zo sun musulunta, kuma sun miƙa wuya, sun sallama, sun yi nadaman ƙiyayya da gaba da suka yi a baya.
Sun sallama. Su kun ga manzon Allah bai bi zuciyarsa ba ta fushi a ce ni ina annabi, Allah ya aiko ni, su zo suna jifa na, suna jin man ciwo, Allah halaka su duk. A'a, sai manzo Allah ya zama mai sauƙin hali, ya ce Allah ka shiryar ban da su, sai kuma Allah ya karɓi addu'ar nashi, Allah ya shiryar da su, suka zama mutanen kirki. Allah ya samu dace. Ya muke da lokaci? Da saura ko? To madalla, sai mu ci gaba daga inda muke. A ina ne muke? Allah malam ya ce wala buluga min hada annahum kanu ma'al sama'i kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce maganan ba za ta kai can ƙarshe cewa su suna sama ba ne, domin abinda Allah Maɗaukaki ya faɗi da kansa, wa ƙulna min ba'adihi libani Isra'ila, kuma bayansa muka ce ma banu Isra'ila, uskunul arda, ku zauna a ƙasa. Fa idza jaa wa'adul akhirati, idan umarnin ƙarshe ya zo, haka ne ko? Fa idza jaa wa'adul akhirati ji'na bikum lafifa, za mu zo da ku ƙungiya ƙungiya, za mu sauko da ku. Abin da ya faru da banu Isra'ila kenan a farkon zamanin 'ya'yan ko jikokin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, yana gaya musu su banu Isra'ila ɗin nan, za mu sauko da ku, za mu zo da ku daki daki. Ina ne muke? Uskun al-ardh fa idza jaa wa'd al-akhirah ji'na bikum lafifa wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya muka saukar da Qur'anin nan, kuma da gaskiya ya sauka. Wannan Suratul Isra'i kenan. Wa ma'lumun annahum kanu fiha, sanannen al'amari ne in ji malam, su sun kasance a cikinta. Lam yakunu fis sama'i, a cikin ƙasa suke ba a sama ba, tunda su ne ga su a ƙasan suka yi wannan maganganu, al'amarin da ya same su ya same su. Qalu wa laysa hadha alqawlu a mufri'an ala qawli man yunkiru wujudul jannati, ba magana ba ne da wanda suke jayayya akan samuwan aljanna wan nari da wuta, ba maganan jayayya ba ne shin aljannan da wutan, a'a, ana magana ne akan aljannan a sama take ko a ƙasa kawai. An gane ko? Shine maganan. Wala talazuma bainahuma, ba talazumi tsakanin maganan. Fa kullu man haka an hadha alqawli min as-salaf, duk wanda ya kawo wannan hikaya daga magabatan manyan malamanmu, wa aksaril khalaf, da kuma mafi yawan malamai na wannan zamani, su ne khalaf, salaf na da, khalaf kuma wanda suka biye bayan wa'incan malamai na zamani a yanzu, su ma babu wanda yake inkari akan abin. Dukkan maganar da ake yi kawai, maganar nan dai ƙwaya biyu ne: shin aljannan nan da Adamu ya zauna a sama take ko a ƙasa? Iyakan maganan kenan. Illa abin da za mu ɗauka kawai, ko a sama take ko a ƙasa take, Allah dai ya kira ta aljanna, don haka aljanna ne aka yi magana a kai. Ko a ƙasan Allah ya batta ko a saman take, sunanta dai aljanna, kuma da ita Allah ya yi magana. Allah ya ce ya zaunar da su a cikin gidan aljanna, magana ta ƙare. Ina fata mun fahimci haka. Wana ne walaysa hadha alqawlu mufri'an ala qawli man yunkiru wujudul jannati wan nari al-yawm wa la talazuma bainahuma, fa kullu man haka anhu.
Hadha al, duk wanda aka hika wannan magana daga gare shi, min as-salafi, daga magabatan malamai, wa aksaril kalab, da malamai na yanzu, mimman yusbitu wujudul jannati, dukkan suna magana ne akan tabbatuwar samun aljanna, wan nari, cewa akwai kuma wuta, al-yawma, a yanzu ɗin nan da ake magana, kama dallat alaihi al-ayatu, kamar yadda ayoyin Qur'ani suka yi nuni akan haka, wal ahadisu sihah, da azidai ingantattu, kama sayati a iradiha fi maudu'iha, kamar yadda gitto maganan zai zo akan maudu'inta. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawabi. Allah dai mai girma ɗaukaka shine mafi sanin datacciyar magana, ko a sama take ko a ƙasa take, duk dai maganan shine. Wa qawluhu ta'ala, da faɗan Allah maɗaukaki, fa azallahuma shaytanu anha, sai shaytan ya zamar da su daga aljanna. Wannan suratu Isra'i ne. Ai anil jannati, ya zamar da su daga aljanna. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, ya fitar da su daga abin da suka kasance suna ciki na aljanna. Yanzu an fitar da su sanadiyan shi. Kun ga shi ya jawo mana halin da muka kasance a ciki, ko kuma ƙaddaran da ta rigaya kafin zuwan shi ita ce ta ɗauke mu akan haka, tunda dama Allah bai ƙaddara cewa za a haife mu ne a cikin aljanna ba. A'a, ba dukkan mu wani yan aljanna za a fito da mu duniya a yi yan tinke, yan aljanna su koma aljanna, yan wuta su yi wuta. Wannan al'amari babu wani abin jayayya a ciki. Don haka akwai dama wannan tsari na Allah cewa zai fitar da waɗanda suke zuriya ne na Adamu daga cikin aljanna, ya fitar da su nan duniya, ya hayayyafe su. Waɗanda suke ‘yan aljanna za su yi aikin aljanna, za su yi ɗa'a ga Allah, za su zama mutanen kirki, za su zama musulmi, su bi Allah, su koma aljanna tare da shi Adamu. Waɗanda ko suka zamanto ba haka ba, za su kafirce ko za su shirkance, su zama mushrikai, su bi son zuciyarsu, shikenan Allah ya zamar da su su koma gidan wuta. Allah ya tsare mu, Allah ya taimake mu. Wa qasamahuma, sannan ya rantse masu. Wannan ayan suratul A'raf ne. Ai halafa, bi ma'ana ya rantse masu, lahuma ala zalika, akan abin da yake faɗa masu, inni lakuma laminan nasihin, ya ce masu ni mai nasiha ne gare ku. Wannan aya ce ta suratul A'rafi. Kama qala fil ayatil ukra, kamar yadda ya faɗi a wata ayan, waswasa ilaihi shaytanu, sai shaytan ya sa mashi waswasi. Qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil kulli wa mulkin la yabla? Shin Adamu, muna nuna maka bishiyan dawwama da mulkin da bai karewa ba? Wannan suratu Ɗaha ne. Ai hal adulluka ala shajarati allati idza akalta minha hasala lakal kulda, in ka ci daga cikin ta wannan bishiyan, dawwama zai tabbata a gare ka. Ba na nuna maka ita ba? Don ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, tunda Allah ya hana su ci. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ya sa dama Allah ya hana Adamu cin wannan itaciya saboda in an ci za a yi bayi, to kuma aljanna ba a bayi. An gane ko? Wannan bishiyan da Allah ya hana Adamu ci, in an ci ta za a yi bayi. To shi kuma shaiɗan sai ya saba ma Ubangiji, ya umarci Adamu hanin da Allah ya yi mashi, ya saba ma Allah, ya ci daga wannan ɗan itacen. To kuma ya zai zauna? Don haka daga ci sai tsirecinsu ya bayyana. Allah ya ce to kun ga na hana ku ci, kun ci, don haka ku fita daga cikin aljanna. Zama a cikin aljanna baya yiwu ga wanda zai saba ma umarnin Allah. Duk yan aljanna masu biyayya ne ga Allah subhanahu wata'ala, don haka ku fita daga ciki. Shedan ya jawo maku, sai ku komawa ku yi tinƙe, za ku zauna a cikin duniya, ku zubar da ‘ya'yayenku gaba ɗaya a cikin duniya, kuma ku yi rayuwar da za ku yi shekarun da aka ƙaddara muku, sannan Ku koma bayan kun mutu, ku koma gidan aljanna, za ku ci gaba. Su kuma 'ya'yan naku wanda za su shiga aljanna za su biyo ku, wanda ba za su shiga kuma za su karkace, za su ƙyale ku. Allah ya tsare mu. Inna fil jannati, wa qala ta'ala, wa qala sallallahu alaihi wasallam, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai rauta Allah suka tabbata a gare shi ya ce inna fil jannati shajara yasiru rakibu fi dhillaha. Annabi ya ce cikin aljanna akwai wata bishiya, matafi yana tafiya a ƙarƙashin inuwanta mi'ata amin. Bishiya ce aljanna tana da inuwa, inuwanta matafiyi zai yi tafiyan shekara 100 a ƙarƙashin inuwan. Shekara 100 rakib mahayi yana tafiya zai yi shekara 100 a ƙarƙashin inuwan wannan bishiyar na aljanna, bai yanke shi ba. An gane ko? Shekara 100, kun ga ba ƙaramin bishiya ba ce. Tafiyan aljanna ne, ko a nan duniya ne a ce za a yi tafiyan shekara 100 a ƙarƙashin bishiya, a ƙarƙashin inuwan bishiya, ai kun ga ba ƙarama ba ce, balle a cikin gidan aljanna ne. Dama ana kiran aljanna aljanna ne, mun san ma'anan aljanna lambu. Aljanna saboda tana ƙarƙashin bishiyoyi ne, duk gine-ginen aljanna a ƙarƙashin bishiyoyi ke. Shi yasa ake kwaɗaitar da bishiyoyi a nan ma, saboda bishiyoyin ma suna da alaƙa da rayuwarmu. Ana son ka da kallon 'ya'yan itatuwa da ganyaye na ainihin itatuwa, yana ƙara ma jikunanmu lafiya da filawoyi. Don haka za ku ga Turawa sun fahimci haka, duk da daga gare mu ne, za ku ga gidajensu suna shuka irin wa'innan abubuwan. Mu ko ba ruwanmu, ba mu damu ba. Ana da sha'awar kallon 'ya'yan itatuwa saboda yana ƙara ma ido ƙarfi, yana ƙara ma ido gani. Don haka duk gidajen aljanna a ƙarƙashin bishiyoyin itatuwa ne. To ga inuwan itaciya, mahayi zai tafiyan shekara 100 bai yanke inuwanta ba, bai gama da ita ba kenan. Kun ga ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah ya samu dace. Ina muke? To lokaci ya yi. To ai wurin ma da nake ɗin nake dubawa tukun. Inna fil jannati shajara yasiru rakibu fi dhillaha mi'ata amin la yaqta'uha, shajaratul khuld. Wannan ita ce bishiyar dawwama, ita ce matafiyi zai tafiya shekara 100 bai gama da inuwanta ba. To ita ce bishiyar da ake kira shajaratul khuldi. Wa kaza rawahu aidan. To wannan zai bayani ne mai yawa. Na'am?
Sai a je shi rana ita yau.
Eh, sai mu tsaya akan wannan. Allah ya tsare mu, ya taimake mu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ba mu ladan wanda muka yi daidai. Insha Allah rana ita yau za mu ɗora bayani a kai. Allah ya taimake mu. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.